Zango shi da Ali Jita suna shirin ficewa daga jam'iyyar mulki ta APC.
Fara kafin ya karye a sha wuya. Waje ɗaya a waje ɗaya.
Adam A. Zango shi da Ali Jita suna shirin ficewa daga jam'iyyar mulki ta APC. Ko mai yayi zafi za mu ji. Kowa ya san irin gudunmawar da 'yan fim suka ba wa Baba Buhari a zaɓen 2015 da ya wuce.
Ya fara kafin ya karye a sha wuya. Waje ɗaya a waje ɗaya.
A jiya ne fitaccen jarumin fina-finan Hausan nan kuma shi ma mawaƙi wanda ake wa laƙabi da Prince, shi ma ya yi yunƙurin ficewa daga jam'iyyar APC ɗin, inda ya bayyana cewa nan da awa 24 zai bar jam'iyyar APC kuma ba zuwa wata jam'iyya ba. Idan muna da amfani za a gani, 'yar manuniya za ta nuna, kuma gudunmawar da muka bayar Allah ya amfana.
Ya fara kafin ya karye a sha wuya. Waje ɗaya a waje.
Shi ma shahararren mawaƙin nan wanda ake wa laƙabi da mai maƙogaran zinare, Ali Isa Jita, ya wallafa wani jawabi a shafinsa na Instagram da yake nuna cewa mawaƙin ya dawo daga rakiyar al'amura na siyasa, saboda a cewarsa siyasa ba ta mai ɗaukaka ba ce, musamman ma mai nishaɗantarwa.
Ya fara kafin ya karye a sha wuya. Waje ɗaya.
A jawabin da fitaccen mawaƙin ya yi, ya kuma bayyana wa jama'a cewa shi ba ɗan APC ba ne kuma ba ɗan PDP ba ne. A taƙaice dai yana nufin shi baya kowace jam'iyya, shi dai na kowa ne. Ali Isa, wanda aka fi sani da Jita, ya bayyana haka ne a shafinsa na Instagram.
Ya fara kafin ya karye a sha wuya. Waje ɗaya a waje.
Duk wani ɗan Najeriya dai ya san irin gudunmawar da jarumai da kuma mawaƙa suka bawa shugaba Buhari tun a shekarar 2015 har aka kafa mulki, amma kuma har yanzu ba wani abu da gwamnatin Buharin ta yi wa 'yan fim.
Ya fara kafin ya karye a sha wuya. Waje ɗaya a waje ɗaya.
Ba mu sani ba ko wannan ne dalilin da ya sa Adam A. Zango da kuma Ali Jita suka ɗau wannan mataki. Amma ya kuke ganin wannan al'amari? Shin wannan yankuri zai ba wa shugaba Buhari matsala a zabensa na 2019 kuwa?
Waje ɗaya a waje ɗaya.